Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Ismail.
Ai almajiri ya ne da dama.
Barka da warhaka.
Barka, ya muna lafiya.
Masha Allah. Me za ka ce dangance da matsalolin da ke faruwa tsakanin 'yan Nijar, kamar zage-zagen da suke yi saman TikTok, abinda kuma suna magana ne akan suna goyon bayan gwamnatin CNSP da kuma ɓangaren da bai goyon bayan gwamnatin CNSP?
To ka san dama abin da mutane da dama wanda ba su fahimta ba, musamman ma abin da ya shafi mutanenmu waɗanda suke waje, matasa musamman wanda suke Algeria ko Libya da sauran dai ƙasashe irin su Morocco da sauransu, kama har da Europe ma duka gabaki ɗaya. Ajina.
Ina jin ka ƙwarai ko, ina sauraron ka.
Cikin al'amarin da ya shafi magana abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi gwamnati, akwai mutanen da su karan kansu bai cancanta ba su iya yin magana ta ɓangaren da abin da ya shafi gwamnati. Me yasa na ce haka? Saboda magana game da abin da ya shafi gwamnati, kana ji?
Ina jin ka ƙwarai ko, na bibiyar ka.
Komai
Ina saurare.
game da abin da ya shafi magana abin da ya shafi gwamnati, komai ana son mutum ya iya ganewa, ba mutum duka ba yake iya magana game da tafiyar gwamnati.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ma.
Na ɗaya, yanzu za ka samu mutumin da yake Libi ko Algeria ko Maroc, za ka samu mutumin da ya yi shekara 10 rabon shi da Nijar, ko shekara 15, wani 20, wani 5, wani 6. To domin Allah, in ana maganar menene matsalar abin da ya shafi tahiyar ƙasa ko kuma meye matsalar 'yan ƙasa abin da suke gani, yanzu wannan mutumin zai iya zauwa ya tattauna game da matsalar da 'yan ƙasa gare su? Kaga ba zai iya ba, saboda menene?
Babu, sai ya tambaya ko kuma sai ya bibiya al'amarin yadda yake.
To cikin tambaya, lalle Allah yana cewa fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Abinda ba ku sani ba ku yi tambaya. To amma ai tambayar wane ne ka tambaya shi wanda zai iya gaya maka? Wanda da zaka tambaya akwai siyasa cikin maganganun shi. Ka gane?
Ƙwarai.
Wani ba zai iya faɗa ma gaskiya ba.
Gaskiya ba.
Wani zai soki lamarin. Yawa akwai abinda nan lura suka mai da lamarin, wani irin shi a rufe ke game da san shugabancin Abdulrahman Tchiani, wani kuma idan shi yana tafiya ne kuma yana waiwayen baya. In ya ga ɓanna yakan iya zawa ya magana ya ce kai, wannan abu a tsaya a yi birki, a leƙa wannan ɓanna a gyara ta.
Ƙwarai ko.
Wani kuma ba ruwan shi, soyayya ta da kasan soyayya ne.
Ko an gyara ko dai an ɓata dai, shi dai sai ya goyi bayan, dole dai shi sai ya yaba gwamnati, ko da gwamnati ta yi gaskiya ko ba ta yi gaskiya ba.
Yawwa, to shi wannan son zuciya, kaga shi wannan son zuciya ne, ka gane? Saboda ai a daidai lokacin da kake son mutum, shine duk lokacin da kaga ya ɗauki wata hanya wadda kana ga ta ɓanna ce kuma ba za ta haifa mana ɗa mai ido ba, to dole ne ka iya zauwa ka taka mai birki. Me yasa yanzu baka ji ba a malamai da suke wa'azi suna cewa akwai wani tarihi da wasu mutanen gari suka tashi suna aikata wani abu na ɓanna? Da suna aikata wannan abu na ɓanna, su ba akwai wanda su sun koma kote ba su yarda da wannan tsarin ba, amma kuma rashin musu magana da Allah ya aiko bala'i da waɗanda ba su yarda da abun ba da wanda suka yarda duka tare da su. To yanzu aka yi maganar Nijar, ka gane ko? Da za ka yi maganar Nijar, Nijar ba ta mutum guda ba ce.
Duka tamu ce 'yan Nijar.
Nijar tamu ce gabaki ɗaya.
Ƙwarai.
Kuma duk inda gwamnati ma ta alfahari da duk lokacin da in mutum ya ga wani abu na gyara, yana iya ce ma gwamnati eh, a gyara wannan ɓangare. Shi shawara ai
Gwamnati ma tana son wannan, tana son wannan, tana son irin waɗannan ma.
Ba da shawara mana. To yanzu lokacin da aka yi juyin mulkin nan, ba malamai ba aka je ana tafiya, ana tafiya wajen sarakuna da sauransu ana neman shawara? Da aka nemi shawara ba a samo kan, ba a shayo kan al'amarin ba?
An samu, an shawo kan matsalolin kan.
To su matsalan mutanen nan namu kawai su ba su san menene shugabancin ba ma gabaki ɗaya. Duk sa'ilin da ake magana yanzu kwanakin baya.
Eh, yanzu Malam Ismail, zan kace maganar ka.
Yanzu kana ganin kamar alamun kenan matsala ga matasanmu da suke ƙasashen waje su ne suke da matsala cikin gida, da ja matsaloli an gama gyara na cikin gida, kenan yanzu ƙasashen waje ne wanda suke ƙasashen waje su ne ke jawo matsala yanzu.
Yau dama duk matsalar Nijar ai yanzu ba mutane ba ne da cikin gida, mutane ne da suke waje su ne matsalar Nijar mana. Duk inda mutumin da yake cikin Nijar ba a cewa ba a rasa, amma matsalar wanda yake Nijar ba ta yawa ba kamar matsalar 'yan Nijar wanda suke waje, duk su ne suke haddasa duk wani bala'i da kake gani. Kuma ba abin da ya kawo hakan, rashin sanin wace gaba ya kamata a ce a matsayina in yi magana, rashin sanin kai wace gaba ya kamata ka riƙe ka yi magana da ita, haka zalika shi wancan rashin sanin wace gaba ya kamata ya yi magana a kanta. To shine yake kawo mana matsaloli da abin da ya shafi ƙasar Nijar. Yanzu kwanakin baya ban sani ko ka ji wani magana ba. Akwai minista da étranger wannan ya minista wannan
Bakar Ya'u Sangare. Bakar Ya'u Sangare.
Bakar Ya'u. Yanzu nan aka samu 'yan Libiwa, yanzu yau in aka ce mutum yanzu tun da kake a Nijar an taɓa waye gari a ce yau ga ɗan Nijar yana zagin wani shugaba, zagi fa na ce ma, kai baka ji wannan bidiyoyi ba?
Na yi gane su, ai shine dalilin da ma ya sa ni ce bari in tuntuɓe ka, ka ba wa 'yan Nijar shawara masu wannan aƙida, masu irin wannan abubuwa.
Ai wannan ai rashin ladabi ne, rashin sanin ciwon kai ne, rashin girmama mutum. Yau ko baka son mutum, in dai ka ce za ka faɗa mishi magana ne na ya gyara ko, to ina ga ba ɗauko hanyar zagi ba za ka yi ko ɓata shi ko kuma furta mishi wasu maganganu wanda kai ka san ba zai taɓa tsaya har ya saurari ma ƙarshen magana ka ba. Yau duk lokacin da kake buƙatar gyara, komi ana son shi a tsaye ta ɓangaren abin da ake ce ma diplomasi politik ko?
Ƙwarai ko.
Komai ka san yadda za ka iya sa iliminka da dabararka da wayo. Don haka aka ce ma ai ba mutum duka ya kamata ya magana ba. Akwai mutane wanda suke da basira, akwai wanda kuma basira tashi bata kai ta wani ba, da wanda wani da ka fara sauraron ma magana shi ba za ka tsaya ka ƙarshe ba. Kawai wani ne za zauwa ya zo daga wajen aikin shi ya gaji, kawai ya cika cikin shi ya ƙoshi, kawai ya rasa abin da zai yi. Ko kai ba ma abin da ya kawo haka, kaga wadata ko?
A'a, Waɗansu ma kai, Malam Ismail, wasu ka gane, wasu ma mazauna Libyan nan, yarukan nan namu.
Kaga yau an ce ma
Ni wani fahimta wasu fa suna maganganu ne ba bisa hayyacinsu wasu.
To ka gani yanzu irin wannan abubuwa kuma ni duk ba lahin kowa na gani, ka san lahin wane ne na gani? Kawai lahin kamar irin shugabanni ne, wakilan gwamnati wanda suke cikin Libya a tsaye a zamane ko wanda suke Algeria da sauran ƙasashen ga. Saboda yau ku kuke wakiltar gwamnati, duk lokacin da wani kuka ji yayi magana wanda ba daidai ba, ko kuke magana da shugabannin wannan ƙasar, ku sa a kamo shi, ku tike shi, ku yi mishi tambayoyi, in wani darasi za ku tsaya ku bashi, ku iya bashi, in kuma almuhim dai dole a riƙa ɗaukan mataki game da irin wasu irin maganganu da mutanen Allah.
Na ga wani ya wani bidiyo ya ce wai shi yana zaune ƙasar Libya, babu shi ƙarƙashin hukuma ta Libya, ma'ana ofishin jakadancin ƙasar Nijar wadda take ƙasar Libya, ba shi ƙarƙashin ta saboda bai shigo ƙasar Libya bisa ƙa'ida ba.
Ka gani tunda nake ko
To me za ka ce ga irin wannan?
Wanda ya ce bai shigo Libya bisa ga ka'ida ba, eh, kamar suka ce yake. Ka san me yasa yake faɗin wannan maganganu?
Eh.
Yana faɗin wai maganganun ne ta lokacin da in wani abu ya faru da su, in suna kira sai a ba su wannan amsa, shine shi ma ya amfani da wannan dama ya yi wannan magana. To abin da muke so da mutane su gane, shi yau dai sunan ka dai ɗan Nijar, ko ta barauniyar hanya ka shiga Libya, kai dai ɗan Nijar ne ko?
Ƙwarai ko.
Kuma wannan maganganu ka yarda baka yarda ba yau wani abu ɗan Nijar ne kake ko?
In an kama ka da wani laihi, in an kama ka da wani laihi kuma zaman ɗan Nijar za a ce ya yi wannan laihi.
Ɗan Nijar kake ko? Yanzu muhimmancin shi yasa kaga muka samu bambanci da mu da sauran yarurruka wanda suke fita ƙasashen waje suna fita. Su ba su da aiki, su kullum ƙoƙarin me za su kawo su buɗe wasu kamfanoni a ƙasa. Mu kuma kawai ka bari iya wannan zage-zagen ne, da ba a san mu da wannan abin ba. Amma yanzu abin ya ta'azzara. Ka gane ko?
Ƙwarai ko.
Abin ya kai inda gaskiya sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a yanda na ji minister da étranger ana zagin shi, ana ɓata shi, gaskiya abin ban ji daɗin wannan magana ba. Tsakani da Allah zan gaya ma magana gaskiya. Kuma wannan duk lokacin da muka ce za mu bi wannan hanya matahi muki girma shugabanni ko, to na rantse da Allah alƙawari ne na Allah ba za mu taɓa ganin daidai ba mutane na, ka gane ko? Duk yanda baka son mutum to dole Duk yanda baka son mutum, dole sai ka yi haƙuri lokacin da Allah ya bashi ya zo ya huce.
Ƙwarai ko. Ƙwarai hakan nan.
Ko ba haka ba abin yake?
Ƙwarai.
Kuma wani lokaci ba ne, wani lokaci har yanzu mutane suna sa lamarin, suna gama lamarin da siyasa.
Eh, dama siyasa ta ke kawo
Shi a daidai lokacin yanzu siyasa, mutane siyasa suke sawa, kaga an soki wannan, an soki wannan. Kuma yanzu ba cikin al'amarin da ya shafi siyasa ba ne. Yanzu da ka fito ka yi magana, sai ka ji an ce kai ɗan ina ne, kai ɗan farti kaza ne. Shi kuma ba haka ba. Kai a matsayinka na ɗan ƙasa, dole ka fito ka ce wani ɓangare da ka ga na gyara, ka ce ai gyara ko. To amma kana irin faɗin wasu maganganu, sai ka ga an je an ce maka kai ɗan farti kaza ne. Kuma yanzu ba magana farti ake ba.
Maganar ƙasa ake yi.
Yanzu ana magana ƙasa. To duk lokacin da ake magana ƙasa, kowa na da nashi bakin abin da zai iya badawa a doka, amma banda tozarci, banda zagi, banda cin mutuncin mutane, gaskiya shi ne ka tsaya ka yi magana iya ilimin abin da kaga za ka iya. Shi ne kake gani ana cewa to maganan ma bai dace a ce kowa ya ba, saboda rashin sanin irin wannan gaɓoɓin, ka gane? Ni abin da na fahimta da shi shine kawai wani lokaci kawai akwai rashin wayewa, wani lokaci akwai rashin ilimi, wani lokaci akwai rashin kasan wayewa da ilimi. Shi yake sa ka san wanda Allah ya ba girma, to bayan da ka iya da shi, dole ka ƙyale shi da wannan girma har iya lokacin da Allah ya ba shi ya kai. To wannan ilimi shi ne mai kyau, ka gane? To matsalar mutanen mu, to wannan ne an babu tare da su. Kuma mutum ya ce maka yana saye magana, ya je ya sayi wayar shi wadda bata wuce ta 3 miliyan ba, ko kuma ta jine 500, ko kuma ta jine 300, ya zo kawai ya shiga cikin ɗaki, ya sauko daga aiki, baya da aiki komi, sai zauwa ya zagi wannan, ya zagi wannan. Saboda abin da ya sa yanzu mutanen banza suka yi yawa. Yau in kana mutuwa kana zagin mutane, kai ne kake da mabiya, ka gane? To amfanin da suke, wasu damar da suke amfani da ita. Yanzu in kalle ka, fuskanci ya yi yawa a cikin abin da ya shafi riba sosai. Lokacin da muka fara irin wannan gwagwarmaya abin da ya shafi tunda TikTok ya shigo, lokacin da muka saba wannan gwagwarmaya, wallahi za ka gani masha Allah abubuwa na da.
Surtout TikTok dai, surtout TikTok.
Amma yanzu da mutanen banza suka shigo cikin lamarin, kawai ba su da aiki sai zage-zage. Yau Allah tsine mu, wani matsayin da za ka kai ta fannin wai zagi ne da fuskanci ka same shi, me zai amfana maka mutane?
Ko ka sami matsayin ma, ko ka sami matsayin, zuwa gaba sai ka yi nadama.
Sai ka wulaƙanta ko ka kare rayuwarka gidan kaso, ko yau a ɗauko bidiyo ga ka ana wulakantar da kai. Saboda yau duk lokacin wani in ka kafa hoton wani ka zage shi, ai uban wani ne ka zaga ko ɗan gidan wani. Yau goben Allah ya gama ka da shi, shi ya maka da daɗi, shi ma in ya tashi ma sai ya maka bidiyo, ai sai ya maka bidiyo ya nuna ma duniya ko. To ka gani me ya ka ci riba cikin abu?
Ƙwarai ko, gaskiya.
To da haka
To daga ƙarshe, Malam Ismail, za mu ƙarƙare wannan shiri namu, sai dai kuma lokaci na gaba insha Allahu za mu dinga takowa muna ganin, muna duba abin da matasanmu suke yi na ƙasashen waje wanda ba su dace ba, mu dinga ba su shawarwari insha Allahu. Ni sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Mu kasance tare da ku a kowane lokaci.
Ba damuwa insha Allahu. Kamar yadda na gaya maka, sirikina ne kai, kana da sunan sirikina. Ina tare da ni Ismail Mas'ud game da abin da ya shafi fafutuka. Kai dai sanin kanka ne iya gwargwado, kuma duk mutane ba iya gwargwadon mutane sun san murya na kuma sun san ni. Kawai dai tsawon lokaci ne aka yi dai ba a fito aka mun zira ma ikon Allah ido dai kam, saboda mun ga mutanen banza sun yawa cikin lamarin. To kuma shirin mu bai da wani amfani, dole mu fito muna dan tilla albarkacin bakin mu game da irin wannan matsaloli. Saboda yau yanzu in ka auna wani lokaci ko yanzu maganar da zan kankare, saboda da sha mun riga mun ɗauki lokaci, amma za mu mutuwa kamar yadda kace lokaci zuwa lokaci muna ɗan tilla abin da ya sha. Yanzu dai ƙarshen abin da zan faɗi shine, ina magana da zan yi ta ƙarshe in ɗan rufe, shine abin da nake so da mutanen mu shine ya kamata mutanen mu su san menene ake ce ma kishin ƙasa. A gane?
Ƙwarai ko.
Su san meye ake ce ma kishin ƙasa. Yau idan ka buga misali game da abin da ya shafi in ka buga misali game da abin da ya shafi Algeria, idan ka duba za ka gani ƙarya suke mai da gaskiya ba don komai ba, domin ba ƙasar su kariya. Saboda ƙasar nan ce idan kuka rasa ta ko daga ku rasa, amma dan mutum ɗaya ka riƙe shi, wata ran za a waye gari ba ya raye. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ko, haka ne.
Kenan da Mutane su san meye asalin abin da ake ce ma kishi. Shine kishi duk wani abin da zai kama ƙasar ku ci gaba, kariya, wani abin alfahari. Yau ka yi magana cikin mutane mai kyau a kalle ka a ce ai ɗan Nijar ne, ai abin yana daɗi ko? Amma yau ka fito kana faskanci. Ai mu yanzu kalle ka cikin TikTok da yasa sai daga sun watsa mana suna, sun zubda mana suna, sun zubda mana mutunci.
Wallahi.
Za ga akwai wani ɗan Nijar wanda na gani a Maroko, ban sani ko ka gan shi ba.
Na ga wanda ya ɓatanci ga manzon Allah.
Idan Allah wannan ba bata suna bane?
Wallahi.
Kuma ba komai ya kawo hakan ba, na tabbatar a Nijar yake hakan ba zai yi ba. Amma menene ko ta waje da yayi aka ɗauko aƙida ta wasu ɓangare na Yahuda da sauransu, to shi yasa har ya ɓace ma ya nisa. Eh, har ɓace ya nisa wai, amma sunan wayewa ne na mutane. Kaga wannan ba wayewa ba. Yau wayewa duk in ta sa ka rasa menene asalinka. In wayewa ta sa ka saki asalinka, to har abada kai baka waye ba, ka da shiga cikin duhu.
Wallahi.
Dan haka ka san menene ka riƙe. Yau duk inda kake da an ce ka tafi gidanku, ba inda zaka tsaya, Nijar zaka tsaya.
Wallahi.